Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil farajahum. Yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To yau ma dai kamar kullum kuna tare da tashar ta Alwilaya TV Hausa mai albarka cikin shirin Adon Tafiya, wanda ke ɗauke da tarihin Shehu Usman Dan Fodiyo ta game da Allahu bi rahmatihi alwasi'a, tare da Sheikh Ammar Almakki. Allah ta'ala ya kara masa tsawon kwana da albarka da ilimi insha Allah. Ba tare da mun ja lokaci ba, za mu so gafarta malam insha Allah ya ci gaba daga inda ya tsaya in ba manta ba. Gafarta malam a wancan zaman ya taɓo mana gunda sarki ya gayyaci Shehu Usman Dan Fodiyo da sauran malamai. Shehu Usman Dan Fodiyo ya ƙi karɓar kyautar sarki saboda wasu dalilai. To gafarta malam zai mana matashi akan wannan insha Allah, sai mu ɗora kuma insha Allah. Algata malam, bismillah.
Na'am. To alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi Muhammadin wa alihi at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu bibin mu a wannan shiri mai albarka akan tarihin Shehu mai albarka, Allah shi ƙara mashi rahma da jinƙai da gafara. Muna har yanzu dai magana kan
Na'am.
uslubi da Shehu ya bi na da'awa. Bayan mun yi magana da ya kasa mutane kashi uku.
Na'am. Kashi uku. Na'am.
To mun shigo kan cewa wanne irin katsalanda da muka faɗa challenging ko kuma irin ƙalubalen da Shehu
Ko kule.
ya samu a wannan lokacinsa.
Na'am.
Mun ga cewa yadda yake mu'amala da jahilan amawa da suke zuwa matukunna a majalisarsa ta ba da karatu.
Na'am. Suke zama majalisarsa
Sannan kuma mun ga yadda yake da har ma akwai malaman da suke zuwa wurinsa saboda kawai neman irin a ƙure malam da tambaya ko da wani abu don an nuna cewa ai shi ai ba shi ma ba shi da sani.
domin su ƙure shi.
Mun ga rashin ladabi da ake masa a wannan majalisa ɗin, cewa wasu yi musu shiru ma ba sa yin shiru ɗin. Kaga wannan wani janibi ne na ibtila'i da wahala da yake da ita.
Haka.
To kuma mun ga wata babbar matsala da yanzu yake fama da ita ce ita kanta sarauta ta fara mai da hankali akan aiki da yake yi,
Haka.
kuma ta fara masa lissafin cewa wannan ya fara zama matsala.
Ba su jurewa abin da yake ba.
Yawwa, za a yi wahalar iya jurewa. Sannan ya kawo yana wata da'awa wanda ko ba da jima ko ba daɗewa dai za ta iya zamanto challenging ga sarauta, tunda da'awar da yake ba sarki sai Allah.
Kuma ga sarki na ganin cewa ana cewa ba shi.
To kuma ga sarki yana yin zaune kuma ya ga yana cewa shi ne al'amirun nahi, kuma yana ga cewa ana cewa ba sarki sai Allah.
To fa.
To wato to sarautar da nake fa,
Ga tsara kaka kenan.
yawwa, to sarautar da nake fa kaga ai to ake to zaman banza nake kenan.
Tunda ba ta Allah ba ce kaga kenan za a kawar da shi.
Yawwa, wato ka kai kenan baka yadda da sarauta ta ba kenan, baka yadda da gwamnati na gwamnati ta ba.
Kaga a wurin sarki Shehu ɗan tawaye ne kenan.
Dan tawaye ne mana. Gashi yana korewa kai tsaye na cewa babu hukuma sai ta Allah. Wato kenan mu hukuma ba hukuma bace ba, baka yadda kenan da hukumar mu ba, baka yadda da dokar da mu muke tafiyarwa ba kenan.
Kaga kenan ba kawai an yi hasararsa ba ne, da shi da waɗanda yake kiransu duka yana kore su daga sarauta ne.
Dukansu 'yan tawaye ne kuma ba su yadda da gwamnati ba, ba su yadda da sarauta ba, ba su yadda da sarki ba, cewa shi ne sarki ba.
To fa. To.
Kaga wannan ai soke shari'iyyar sarauta ne.
Saboda dole fada ta yi fushi da su.
Yawwa, to kaga wasu 'yan tawaye ne kai tsaye ba wata magana.
To shine sai ya fara ɗaukan matakan da suka fara ɗauka shine a hana su wata haraka, tunda daman su 'yan haraka ne, 'yan motsi ne.
Yawwa.
To a ga a cikin harkar da suke wanne abu ne, wanne irin abu ne suke wanda ya fi jan hankali, ya fi jawo masa ɗalibai, ya fi jawo masa mutane.
Shi a wurinsa.
Wannan abin da ya fi ɗaukan hankalin mutane a wadda yake yi, to kamata ya a hana wa'annan abubuwa ɗin.
Mm. Mm. Saboda shi sarki na ganin cewa yin wannan kafa gwamnati a cikin gwamnati.
Ba ma magana tukuna kafa cikin a shi yanzu kawai ɗan tawaye ne tukuna.
Aƙalla. Subhanallah.
Magana kafa don shi ba ta so ba. Wannan tukuna shi bai yarda da sarautar sarki ba.
Mm. Saboda haka dole ya fuskanci fushin.
Ka gane? Shi kuma sarki shi ke sarauta wannan wuri ɗin, shi yake biyan haraji, komai sai abin da ya ga dama. Ka zo kuma cikin mulkin sa ka ce shi ba sarki ba ne ba,
Tofa.
ko kuma sarautar da yake, ko kuma ita daular da yake tafi da ita kawai ba shari'a ba ce, ba daidai ba ne ba.
Tofa.
Ka gane? Wannan ai kaga fita ne daga yawa, fita ne daga cikin abin da mutane suka yarje, suka yarda, suka mai da ita ce, suka mai da shi ne gwamnati.
Na'am, babbar magana ce. Mm.
Sai ka zo ka ce wannan babu.
Tofa.
Yadda dai annabi da ya zo a Maka, sarauta da tafiyar da gwamnati da tafiyar da mulki yana hannun Ƙuraishawa.
Mm.
Shi ko ya zo ya ce ba su, kuma ƙarfin Ƙuraishawa yana daga wannan gumaka nasu da suke da su, da tijara da ake zuwa wurinsu, da haji da ake zuwa wurinsu. Duk ya zo ya ce wannan babu.
Tofa.
La ilaha illallah.
Kawai.
Ba duk wannan allolin da kuka yi ba su da ma'ana. Allah kawai ƙwaya ɗaya ne.
Tab.
To shi kenan ƙwaya ɗaya ne. To waye shi?
Mm.
Shine Allah.
Tofa.
To ba damuwa. A to sai ya za kuma a samu saduwa da wannan Allah ɗin, a ɗauki umarni daga wurinsa. Da dai mu ne wakilan alloli namu. To shi wannan Allah ɗin naka waye wakilinsa? Sai ya ce Muhammadun Rasulullah.
La ilaha illallah.
Shi ne kaɗai wakilin wannan Allah ɗin.
Haka kenan ba la ilaha illallah.
Kuma babu wani Allah sai shi. Duk sauran allolin an jefar da su.
Ballantana a samu wani wakilin
Balle a samu wata, akwai wani Allah na daban, shi ma da wani wakilinsa na daban.
iya da wakili na daban. Dole in dai za a je ta hanyar
Yawwa, Allah ɗin to a biyo ta kaina. Wato kana nufin duk wannan shekaru ɗaru-ɗaru da muka yi muna mulki ma tafiyar da al'amura, kana nufin kai duk wannan ka soke?
yawwa baka yarda da su ba.
Mun zama babu kenan? Sun zama babu kenan?
To fa.
To haka dole a yi aron gama ko?
A dole.
Bayan da za a yi. To shine su mataki na farko shine suka ce to abin da za a shine a kashe wannan malami ɗin.
Mm.
Abin da za a yi shine wannan malami ɗin a gama da shi. Amma kafin a gama da shi, tunda har iya da ƙarfi, iya da baki, kuma yakan iya gamsar da mutane, kuma har yakan sa mutane su iya bin sa.
Mm.
Ka gane? Mutane sukan iya shauraron sa, su shaurara masa har su bi sa, har yi mana masoya kamar haka.
Haka.
To me zai hana tukunna a sa shi cikin babbar riga? Sa shi cikin aljihun babbar riga.
Yawwa, yanzu an mallake shi.
Yawa, sai a yi amfani da wannan baiwa da yake da ita ta iya jan mutane, sai ya zamanto yana wa fada aiki. Mutane da zai ja sai zamanto suna bin fada. Ta ai ba laifi ba ne ba ko? An za a iya wannan.
Yawwa.
Maimakon a yi asararsa kai tsaye, an ba da shawarar kashe shi, to bari a iya yawa, a iya sayarsa.
Yahan. Ba za a san yaudararsa.
In aka siye shi to haka sai a yi amfani da shi ma.
Subhanallah.
Maimakon ya zamanto hatsari ne ga daula, sai ma ya zamanto karuwa ne ga daula.
Mm. Manfa'a. Subhanallah.
Yawa,
Sai ya zama to in ya kwaso mutane haka ina zai kai su kenan?
sai kai su daula.
Yawwa, aljihun sarki.
Yawa, sarki kawai. To ba mamaki ma mu iya amfani da shi ma mu faɗaɗa mulkin mu.
Sai sauran duka su zama 'yan bangar 'yan bangar sarki.
Yawa, yawa, wanda suke biyan sa sai zama sojojin mu.
Subhanallah.
Sai je su mana aiki da raɗin kansu da zaɓen kansu, kuma sa su ɗauka kuma aikin Allah suke yi.
Musa tsammanin cewa hakan zai yiwu. Subhanallah.
Sai haka ai abu ne mai kyau in dai wannan za a iya yi. To kiran da sarki ya wa shi Shehu a wannan sallah ɗin, masu bincike suna cewa lalle hadafin wannan sarki shi Bawa Jan Gwarzo, lalle hadafinsa shi wani wannan ne.
Na'am. Na'am. Da yake kaman zamanmu na yau akwai yiwuwar ya zamanto wasu ba su saurari zaman da aka yi wanda ya gabata ba. Saboda haka ƙila wani ba zai gane cewa a ina muka tsaya ba. Wato in zai kyau gata malam a yi matashiya cewa sarki ne ya yi kira a lokaci kaza da muhadara kaza, yawwa, munasaba.
Shi ne yadda muka faɗa a shirya na baya cewa wannan shi ne ɗauki ba daɗin farko da aka yi tsakanin Shehu da sarauta da gwamnati.
Na'am. Na'am. Na'am.
Duk magana da muka yi a baya muna magana cewa da'awa da yake suwa yake wa da'awa, kuma kowa ne ga irin kiran da yake musu, Almajirai ga irin gyara da yake musu, malaman gwamnati ga irin muƙabala da yake yi da su, mutanen gari ga irin da'awa da yake musu, maguza ga irin da'awa da yake musu.
Haka. Haka.
Wani a lokacin da'awa ne ba ruwansa da shi wani abu sunansa gwamnati ko wani abu sunansa sarauta.
Na'am.
Kawai yana abu ne kamar da sauran malamai masu wa'azi suke yi.
Na'am.
Kamar 'yan wa'azin kasuwa kenan ko 'yan wa'azin gidaje ko 'yan wa'azin turmi.
Haka.
To kuma wane ne, to shi dai ga irin nasa da yake yi, yakan tafi ƙauye ƙauye.
Mm. Mm.
Kuma sai ya ga irin mutanen da zai musu magana, sai ga su a wannan mustawa suke daga cikin wannan mustawa ɗin da ya kasa.
Allah sarki.
Sai ya musu magana daidai da su.
Na'am.
To shine sai ya fara samun ɗalibai. Sai ya fara tattara mabiya da muridai.
Na'am.
To wannan shine wa'annan muridai da suka fara yin yawa.
Na'am.
Wannan shi ya jayo hankalin sarauta.
Na'am. Da kyau.
Yawa muridai sun fara yawa. To tunda wannan masoya da mabiya wanda ake kiransu ɗalibai ko ake kiransu ƴan uwa, ana ce musu ikhwan.
Mm. Mm.
Wannan ikhwan ɗin to sai suka fara, gwamnati sai ta fara ganin cewa to wannan sun fara zama mata matsala. Za su iya zama matsala nan gaba. Kuma da'awar tasu ko ba komai alama ta dai rushe sarauta ne.
Yauwa.
Ba su karɓi sarauta ba.
To fa.
Ba su karɓi sarki ba.
To fa.
Balantana abin da zai biyo bayan sarki.
To. Babbar magana.
Duk wani makami da yake ƙasa da sarki, su wannan ba su yarda da shi ba.
Mm.
To in ko ba su yarda da haibar daula ba da daula, kaga akwai matsala.
Mm.
Muna tarbiyyar 'yan tawaye kenan wanda za su zo su rushe mu.
Na'am.
To shine sai sarki ya kira a babbar sallah, sai ya kira mutane malamai, ya gayyaci malamai a babbar sallah inda aka saba ana yin aka bayan hawan sallah, sai yawa a gaisuwa a gaishe da sarki.
Na'am. Malamai. Na'am. Eh, za a zo a yi gaisuwa. Kuma har yanzu irin wannan al'adar fa tana nan.
Ta dawo, ta dawo sosai sosai, ta
Idan in an yi sallah to akan je fada a yi gaisuwa.
sosai. To shi kuma sai ya yi kyauta. To a wannan kira dai sai ya kira har Shehu da almajiransa.
To.
Su kuma ya kyauta mai tsoka sosai, ba wai kyauta wanda take kamar ɗan abun da bai taka kara ya karya ba.
Eh, mai kauri.
A'a, kyauta ya mai kauri sosai. Shi Shehu da almajiransa sai ya karɓa. Kaga shi Shehu in bai karɓa ba, haka almajiran da suka zo da shi, kaga automatically su ba su karɓa ba.
Ya ƙi karɓa. Ba su karɓa ba.
To shi sai ya ƙi wannan kyauta ɗin.
Mm.
To haƙƙin kyautan ma kaga magana ce.
Ƙwarai kuwa akwai saƙo a cikinta.
Yawwa, akwai lauje a cikin wani abu.
Daɗi.
Yawwa, ba sai na faɗa ba.
Lallai fa.
Yawwa, akwai lauje cikin wani abu.
Mm.
To shine sai
Musamman in sassauƙar kyauta ce mutum sai ya bari bai karɓa ba.
yawa sai bari ta ba ta kara karya ba, amma kyauta mai tsoka.
Sai ka ce ba, eh, amma mai kyauta mai girma mai wadda za ta ɗau hankali a ce an ƙyale ta kenan, iya neman abin da yake nema mai girma ne.
Yawwa, wannan akwai magana. Shi yana ga yawa ya fi wannan kyauta ɗin.
Mm.
To shi kuma sarki to ba zai bar shi ya tafi hakan nan ba ko? Dole ya ga cewa me yake buƙatan da har zai bar wannan kyauta ɗin saboda shi.
Tunda shi ne dama hadafin.
Kuma shi ne daman hadafi ɗin. Shi ne sai ya faɗi wasu abubuwa guda biyar.
Na'am.
Ya ce shi ne shi sarki ya yi amfani da shari'ar musulunci, ya yi tatbiƙin shari'ar musulunci, kuma ya mutunta malamai,
Na'am.
kuma ya ba su 'yanci wajen da'awa da suke yi. Bai ce ka ni ba, malamai ya ce.
Mm. Na'am.
Ka gane?
Mm.
Wajen wa'azi da suke yi da karantarwa da suke yi, ka kenan an hana da wa'azi kenan.
Mm.
Duk abin da ya nema a nan Shehu kafin shi Bawa Jan Gwarzo ya da ya hana shi.
To.
Ka kenan Bawa Jan Gwarzo ya hana wa'azi, ya hana karantarwa, ko da ba malamansa ya hana ba, to aƙalla shi an hana Shehu. Ka gane?
Na'am.
Sannan ce kuma duk almajirin da suka dama za su zo su bi shi, to kada a hana su. Haka kenan an hana a shaida mutane su zo wajen Shehu ɗin ko su shaurara masa ko su bi shi.
Yauwa. Da kyau.
An bar shi doka na cewa lalle an haramta wannan da'awa da yake yi da wannan shi kansa da'awar da yake da abu da kamar a ce ƙungiyarsa kenan, an haramta wannan ƙungiya tasa a yanzu za ce ƙungiya, amma wancan lokacin ba ƙungiya ba, da'awa ne to an haramta da'awarsa da duk wani an haramta kuma kowa ya zo ya bi shi.
Na'am. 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 Na'am.
Sannan ce kada ya tsaya gaban kowa, wanda ya ga dama zai bi shi. Sannan wanda aka kama su aka ɗaure su saboda su mabiyansa ne ko kuma su almajiransa ne.
Mm.
Haka shi akwai wanda shi Bawa Jan Gwarzo ya kama ya ɗaure, su da kamata a sake su.
Na'am.
Ka gane?
Mm.
Sannan kuma haraji da ya danƙara mutane wanda ya yawa.
Mm.
Gane? Wato irin kamar zalunci da ake wanda wani ɓangare na zalunci wanda kuma ya hau kan jama'a, ya zama wa jama'a wani abu ne mai nauyi.
Mm. Haka. Mm.
Ka gane? Ya shigar da su cikin wahala ko yunwa.
Mm. Na'am.
Duk abin da suka samu na kayan arziki na noma da suke yi, to yawanci Ukun hudunsa ya tafi fada.
Mm.
Su ba su da wani abin da suke take amfani da su.
Haka.
Za ga tarihi kamar yana maimaita kansa. Yau muna da irin wannan ɗabi'a ɗin.
Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To wannan sai nemi wannan abubuwa guda biyar ɗin daga wajen sarauta.
Na'am.
Ya ƙi kyauta. To an yi ta'aliki akan wannan abubuwan da aka hana ba wa'annan guda biyar ɗin ba ne ba.
Da kyau.
Shehu shi Sultan Muhammad Bello zai kawo abubuwan da Shehu shi Bawa Jangwarzo musamman ya hana Shehu, ya hana da shi da mabiyansa, aka hana su shi.
Na'am.
Akwai abubuwa da aka hana su kuma wanda aka mai da shi doka ce aka sauko da ita.
Mm. Mm.
Yawwa, ta je majalisar kafa doka, yawwa, sai in aka zartar da ita akan cewa doka ne daga yau, kuma aka yi yayan aka yayata ta, aka yayata ta a cikin kasuwanni, a cikin gari.
Zartarwa. Subhanallah. Mm. Na'am.
Yawa, kamar wani farman kenan, kamar wani doka zan ce, kuma kamar wani yawa shi doka ce dai, amma da umarni daga wajen sarauta wanda za ta fi a yayata cewa sarki an ce a yi kaza, an hana kaza.
Wata doka shi kenan. Mm. Na'am. Na'am. Umarni na musamman.
Doka ne da aka yi i'lan ɗinta kenan, aka yi i'lamin ta zuwa mutane.
Mm. Na'am.
Shi suke cewa, to masu bincike suke cewa ba maki shi Bawa Jangwarzo ya so a yi ƙalubale da Shehu ne a wannan taro.
Ya so me?
A yi ƙalubale da Shehu, wato a yi muƙabala da Shehu ne ta ilimi da Shehu.
To, ai muƙabala da na'am. Na'am.
An san zai fito da wata magana.
Na'am.
To ya so wa'annan malamin da ya tattara ɗin to su yi tsaya gaban su masa katsalan da su kalubalance shi akan abin da zai faɗa.
Na'am. Su ƙalubalance shi. Mm. Ai muƙabala tsakani. To.
Don an ce ya tara malamai sun kai 1000.
To fa.
Haka takanas kenan aka tattara wannan malamai ɗin.
Mm.
A wancan lokacin aka ce malami 1000 ba ƙaramar namba bace, ba ƙaramar rakami ba ne ba.
Ba ƙaramin aiki ko yanzu suna da yawa.
Yawa, ba ƙaramar rakami ba ne a ce mutum malami 1000 aka tattaro su.
Mm.
An ce sun haura ma 1000 ɗin.
Mm.
Ka gane? Amma ya ce da hadafinsa shine su yi limunazarata sheikh amama nas wal amma. So aka yi munazara, su yi muƙabala da sheikh a gaban mutane da kuma gaban amawa ɗin.
Mm.
Shi yasa sai ya zaɓi ranar sallah,
Ah. Bisa tsammaninsa ƙila za a iya kunyata shehu kenan.
babbar sallah. Kaga duk mutanen gari an zo sallah, tun za a tafi sallah wajen sarki ne.
Mm. Mm.
Duk kaga an zo sallah. Kamar wannan sunna ta Fir'auna.
Ƙwarai da Annabi Musa.
Yawwa, da ya zo ce masa ya zo maka da kaza, ina da ayoyi na kaza kaza kaza, sai aka ce ka maida shi, ka bari sai yawmaz zina, sai ranar sallah.
Mm. Mm. Mm.
To ka ce masa so shi zo da ɗan uwan nasa ya zo gaban mutane, gaban amawa, tunda kai ka shirya wannan matsafa ɗin naka, su zo a gaban mutane a kunyata shi, a ƙure shi. Kai an yi takrarin wannan sunna ɗin.
Na'am.
Yawwa, su sun ɗauka hakan aka yi haka ɗin za su ci nasara ne, nasara za su zama ɓangaren su ne.
Mm.
Kuma za a kunyata shi a gaban kowa da kowa, malamai da amawa da mutanen gari, kowa ranar sallah. Shi ne sai aka yi wannan.
Na'am.
To amma shi kuma Shehu maimakon wannan ta zama masa wani abin da ke ƙalubale ne, kamar challenge ne, to sai shi kuma ya maida shi ma wata dama
Wata dama. Ahsantum.
ta cin nasara.
Ahsantum. Haka masu hikima suke.
Yawwa, an masa tarko saboda ya burma ciki, to shi sai ya maida wannan tarkon ya koma wata dama, kuma tarkon sai zama tarko ne ga wanda su suka naɗa shi, su suka faɗa cikinsa.
Mm. Mm. Wata dama ta musamman. Ahsantum. Kyau.
Kaga sun tara mutane, sun tara amawa, saboda a ga shi wannan malamin mai bid'a, mai da'awar bid'a wanda ba san ta ba a wannan ƙasa ɗin, da me zai kare kansa gaban malami ya fi 1000, shi ƙwaya ɗaya kawai ce shine mai gaskiya gaban wannan 1000 ɗin.
Eh, abin da eh, daga abin da Bahaushe ke cewa reshe ya juye da mujiya kenan.
Yawwa, dai sharu da mujiya. To shine shi kuma sai ya fito musu da wani abu da ba su yi tsammanin sa ba, sai ki karɓan wannan kyauta ɗin.
Mm.
Na farko tukuna abin da ya shine abin da ya wato ya kamar zaman wani abun kamar attention zan iya cewa kamar sadma ga mutane. Yawa, kamar ya ja hankalin mutane shine ya fizgi hankalinsu, shine sai ki karɓan wannan kyauta ɗin.
Eh, ya ja hankalin mutane. Mm.
Da shi da almajiransa duk sun saki kyauta ɗin. Duk shi da jama'a su duk sai ki karɓan wannan kyauta ɗin. Sai ma shi kuma sarki tutu an ƙi karɓan kyautarsa, zai yi a ce sarki tun da shi wannan madam ƙi karɓan kyauta a can kawai hakan nan so yake kawai saboda ƙi karɓan kyauta saboda nuna taurin kai ga sarauta, ko kuma a'a ko wani abu da yake buƙata ba wannan hadiya ɗin ba, ba wannan kyautar yake buƙata ba.
Mm.
To.
Shi sarki kuma so yake nuna cewa lallai shi sarki da kuma akwai abin da zai iya bayarwa.
Akwai na alfarma
Ya wani alfarma kuma in ba wannan kace to ka faɗi duk abin da kake so za a baka shi.
za a maka.
Wannan girman kai na sarauta din.
Fada ta fi ƙarfin haka.
Yau fara tafi ƙarfin haka. Me shi wanda kake so kake buƙatar sa haka karɓan kyautar sarki? Shi sai ka wannan sharɗa din.
Shi kenan.
Su kuma wannan sharɗa din in ka tsaya ka karance su da gaske, za mu zo kansu wanda inda shi Sultan Bello ya kawo su.
Da kyau, da kyau gata malam.
Sharɗan duka amfanin su yakan koma gare shi ne shi, ko kuma naf'i da na wannan sharɗa din yakan koma wa mutane ne, na ga al'umma ne.
Al'umma.
Wato amfanin wannan sharaɗin zai koma ga al'umma ne ko zai koma gare shi ne?
Ahsantum.
To wannan shine wayan da Shehu, wannan ita ce hikmar da Shehu ya nan.
Na'am.
Sai ce fa farada alaihi qubula shara'itan sa'ba kana qad faradaha huwa ala nasa. To shi kuma sai nemi cewa tunda yanzu abun kunya ne a ce sarki ga wani daga cikin malamai dubu da wani abu ƙwaya ɗaya malamin ya ƙi kyauta, ya nemi wani abu wanda bai taka kara ya karya ba, a ce sarki ya kasa bashi. To haka nan maimakon shi za a kunyata Shehu ne, to nan sarkin ne za a kunyata.
Kuma wannan ala.
Yawa ba zai sai kuma shi ya karɓi wannan ba. To shi sarki me yake buƙata? Ya ɗauka ko zai nemi wata sarauta, ko zai nemi wani makami, ko zai nemi wani abu kama da wannan, ko ba haka ba?
Na'am.
Wanda zai ce je ka an baka, ko ya zama shine qadil quda, ko shine babban malamai, ko shine mufti, ko kaza daga kamar wannan zai nema. A to shi sai ya faɗi wasu abubuwa wanda shi lalle sarkin ya fi su ƙarfi, amma kuma shi ne ya kafa wannan doka ɗin. Sai ne ya ɗauki wannan dokar da ya kafa. Sai yake cewa fa farada huwa, sai ya ce farada alaihi qubula shara'itin sa'aba kana qad faradaha huwa ala nas.
Na'am.
Sai ya sa shi dole ya karɓi wasu sharuɗa wanda da shi shimfiɗa su akan mutane, dole ya karɓe su, tunda ya sa shi a mawqifi, ya sa shi a wuri ne wanda ba zai iya ki ba.
Na'am.
Annas fi mawqifin la yastati raddahu fihi.
Na'am.
Sai ga da zuwa masa ya fada ya nemi wannan auren sa, za a bashi ba.
Amma tun da yake gashi ala uyunin nas, la ilaha illa.
A tsakiyar mutane a ranar sallah a gaban mutane, wanda daman wannan abun ya musu zafi, tunda shi haraji akan kowa da kowa yake ba akan majalis Shehu yake ba.
Yawwa.
Haka shi ko haraji yawa kowa zafi ne.
Ba mai maraba da shi.
Maimakon shi a bashi kyauta ta 100,000 ko ta zinariya, shi ya bar wannan kyautar, amma a sauƙe wa mutane abin da ya musu nauyi.
To a yafe wa mutane. Yawwa. Mutane haraji.
Ka kyautarsa ta koma ta shafi kowa.
Kowa.
Shi ya mai da kyauta sa shakhsi, ya ka kyautar da kowa ta shafe shi, kowa zai ga amfaninta.
Ahsantum. Allahu akbar. Kaga ita nan ma ba ƙaramin
Kuma sarki ba zai ce ni ba na son kyautata talakawana ba.
yawwa bai isa ba.
Yau bai ba, baya so.
Ko da ku a zuciyarsa baya so ɗin.
Amma ya sace ni sarkin da bana so in sauƙa wa talakawa da suke biya ni dan me nake sarauta su?
Gaskiya ne.
Kaga sai ya sa shi a wani lungun da ba zai iya kaucewa ba.
Eh, gaskiya ne.
Sai ce wa haza haqqa mawqifin bari' min ash-shaykh. Lalle wannan wani mawqifi ne wanda ke akwai hikima da wayo sosai a cikin wannan mawqifin nasa.
Na'am.
Yace fa bi aksi baqiyat al-ulama, ya ce da akasin sauran malamai allazina asaru masaliha anfusihim bi qubulil hadaya, wanda suka fifita maslahar kansu wajen karɓan hadiya.
Yawwa.
Fa inna shaykha asara masalihan nas, amma shi Shehu sai ya fifita maslahar mutane, ya bar maslahar kansa.
Allah.
Almulihata ala maslahatihi shakhsiyya, wanda kuma wata wannan maslahar mutane din lalle suna da bukatan ta sosai, suna cikin matsi a kanta, muliha ce, sai ya sai wannan.
Su wancan haka ba su da bakin magana tun da sun karɓa, sun karɓi kayan sarki.
A sun shiru ai. Kaga sarki tunda su sun karɓi hadiya, sun isa su ce sarki baka yi daidai ba.
Wanda ya ci ladan kuturu dole ya bar aski.
Dole masa aski, ba ma yana su ba, dole sa ne. Ka gane ko? Sai ce astajaba amir Gobir, dole shi sarkin Gobir ya karɓi wannan limatalib shaykh fil bidaya a farko, lakin inda bada'at jama'atuhu bil izdiyad asbaha al-amir yatawajjasu minhu khifatan.
Na'am.
To haga wannan zai kawo masa wani farin jini ne a wajen jama'a, ko da ko ba sa ƙaunarsa, ko da ko ba sa bin sa,
Tun da dai abin da suke so ya nema musu.
abin da suke buƙata ya kawo musu. Kamar yanzu ana yunwa ne a ƙasa, yawa wani malami sai je samu shugaban ƙasa ɗin sai to dole ka bar mutane su shigo da abinci.
Sai aka, sai ga wani ya kawo abinci. To haka wannan buƙatar kowa ne.
Wanda ce to ai ɗan kaza ne na rana da shi,
Ina.
kada a biya masa wannan buƙata ɗin.
Mutum ya yi wa kansa in yi haka.
Kaga ta shafe ka ai ko?
Haka ne.
To
Gata malam in dai mun je wata nukta Za mu ɗan iya tsayawa idan mun dawo daga hutun ƙaramin lokaci sai mu ɗora.
To shine za ta shi da sarki ya ga cewa Shehu ya yi haka. To ya ga cewa to Shehu kenan yana hadafinsa mutane ne.
Yawwa. Abin ya ƙara fitowa fili.
Yawwa, ya fara fitowa fili. Hadafin Shehu shine talakawa kenan.
Yawwa, ta ga a nan gizo ke saƙar.
Ita ko duk inda Allah ya sarauta da mulki, su kuma fada su da wurin da suke mulki shine wannan talakan su bashi jahili, manyunwaci, mabuƙaci, maraunaci.
Kullum ya zama iya da buƙata zuwa gare su.
Yana da buƙatar sarauta. In suka ka siyasa su dole ya bi, dole ya zaɓe, dole ya kaza, dole ya kaza.
Subhanallah.
Dole a bashi a cikin matsala kullum, ya cikin matsala.
Allah ya
In ya cikin matsala ne dole zai yi biyayya. Amma in ya ƙoshi zai fanɗare.
To su kuma ba maslaha su ba ne.
So ko wannan maslahar sarauta ta ci gaba da sarautarta, ta ci gaba da mulkinta, shine ta bar wannan mutumin jahili mabuƙaci.
Subhanallah.
Shi kuma Shehu sai ya zo inda ita ce sandarsu da suka dogara da ita, sai yake so ya sare su ta wannan sandar, sai ya nemi maslahar wannan mutane.
Yawwa.
Haka sarauta za ta fahimci abin mana.
Ta gata malam, Allah ta'ala ya saka alkhairi. To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, za mu je hutu na ƙaramin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora daga gun da muka tsaya. Ku kasance tare da mu, ku biyo mu. To yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, muna muku barka da warhaka, barkanmu da dawowa daga hutun ƙaramin lokaci. Insha Allah ba tare da mun ja lokaci ba, za mu so Allah ta malam ya ɗora mana daga gun da muka tsaya ɗazu. Insha Allah gata malam sai mu je ko?
To insha Allah. Kaga wannan in ba mutumin da yake da hikima ba, yake da basira, yake da mahanga, yake da hadafi, kuma ya san hadafinsa, ya san yadda zai yi riski wannan hadafi din, ya san matsalar mutanensa, ya san ina ne yake musu ciwo, ina ne ya kamata in ya taɓo shi ya musu, ya gya musu gyara, ya musu kyauta.
Gaskiya. Da hangen nesa. Ƙwarai kuwa. Haka.
Ba wai mutum ne maslahar kansa ba.
Gaskiya.
A gane? Maslahar jama'a. Wannan shine aikin muslihai, wannan shine aikin annabawa akan muslihai gaba ɗaya.
Haka.
Tunda shi gaba ɗaya addini ya zo saboda ya ɗaga matsalolin da suke kan mutane. Kuma wannan kange su da aka ɗaure su da wannan sarƙoƙin da aka ɗaure su da su ya kunce wannan da Alƙur'ani ke faɗa.
Haka.
Wal aghlal allati alaihim yarfa anhum israhum wal aghlal allati alaihim. A ɗauke musu wannan matsalar da take kansu da kuma wannan kange su da aka ɗaure su da aka yi, a kunce su daga wannan bautar ta duniya, ta bauta ɗan adam ya bauta ɗan adam.
Ahsantu. Haka.
A koma gaba ɗaya zama baya wajen Ubangiji. Wanda yake jagorantar kaɗin ya zamanto ya fi ka tsoron Allah.
Haka.
Wanda yake jagorantar kaɗin ya zamanto shi a zalilun ne a gaban Ubangiji. Akwai abin da yake tsoronsa, akwai abin da ya sa yake da iltizami da tsayuwa ƙyam akan abin da yake yi don Allah.
Na'am.
Saboda ba don tsaron ka ba ne, ba kuma don yaudarar ka za a yi wannan ba.
Ƙwarai kuwa.
A don shi yana tsoron Allah ne. Wa innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abuthan qamtarira.
Ahsantu.
In zan ma kyauta ba dan zan ma kyauta dan kai ba ne ba, dan in ja ranka ba, dan in ka zamanto kana so na ko ka zama mafi ko a'a no.
Dan Allah kawai. Dan Allah kaɗai. Bawa na ko na sam sam.
Ni kaina wani tsoro ne, wata takawa ce ta sa nake wannan.
Allahu akbar.
Ina son Allah ya gafarta min ne.
Shi kenan.
Yawa. Wannan shi ce hikima. Me shugaba, me jagora? Wannan shi ne jagora. Jagora me nake buƙata a wurin sun da zan iya wa kaina komi. Jagora wani naƙasu da nake da shi ne shi ba shi da wannan naƙasu ɗin, sai in nemi kamala ta a wurinsa. Wani abu da nake naƙasu shi sai ya cika ta min shi.
Na'am.
Jagora shine wanda zai kawo min maslahata, ba kawai maslahata ta duniya ba ko ta maddi ko ta ci da sha ba, maslahata daga ta duniya har ta lahira.
Mm. Mm. Na'am.
Wanda ya san gaba ɗaya ɓangare na duniya, ya san ɓangare na lahira.
Mm. Na'am.
Yawa, ba wanda zai ce min kawai in zo in kashe kaina saboda shi ba, saboda wasu ɗan zamani da zauna shi ya mulki ba, ni in yi asarar duniya da lahira ta saboda shi duniyarsa.
In ya gama kuma shi kenan. Shi duniyarsa.
To shine Shehu, wannan ita ce hikimar da Shehu yayi. Haga sai mai da wannan an kira malami sama da 1000 saboda su kunyata shi, saboda su yi munazara, su yi muƙabala da shi, su kayar da shi, haga ya zubar da mutuncinsa. Sai ya mai da wannan wata dama ce ma ta kyautatawa al'umma.
Mm.
In ba mutum hakimin ba zai iya wannan?
Gaskiya.
Man utiya al-hikmata faqad utiya kathira.
Khairan.
Wannan ita ce hikima.
Na'am.
Yawa, ba yaudarar mutane ita ce hikima ba,
Ahsantu.
ba yawa mutane ƙarya ba shine hikima ba.
Wallahi.
Gane?
Saraha, raha.
Yawa, ba batar da mutane shine hikima ba.
Mm.
To shine sai yake cewa bari mu ga shi sultan me ya magana akan wannan waƙiya din. Wannan waƙiyan tana da muhimmanci a tarihin jihadi da gyara da Shehu yayi.
Na'am.
Wannan waƙiya din ta wannan sallah din.
Gaskiya. Sosai kuwa, sosai. Akwai nukta sosai.
Yawa, wani ita ce wani dungu, wata kwana da aka yi ta musamman a harkar Shehu gaba ɗaya.
Mm. Ta musamman. Kuma aka taka wata mastawa.
Wannan ita ce mustawa ta farko da ta raba, a gane, rundunar Shehu da rundunar wasu.
Na'am.
Tunda duk malamai na wancan ɓangaren su sun karɓa, sun tura a cikinsu, sun zauna lafiya, sun karɓi buhunan shinkafarsu da buhunan hatsinsu, sun yi shiru su.
Sun yi shiru.
In ya ga dama ita al'umma, in ya ga dama ta ƙone ko ta mutu, duk uwa su ɗaya.
Ta mutu.
Shi kuma ya ce a ba haka ba ne ba, al'umma ita ce asali.
Mm. Allahu akbar.
To shine sai yake cewa wannan mu bar Shehu abinda mu bar Sultan Bello mu ga me yake cewa a nan wurin.
Na'am.
Sai shi yake cewa a cikin Infaq al-Maisur, an ka zo a cikin shafi na 139 zuwa shafi na 142.
Na'am.
Ka gane?
Mm.
Wajen kusan shafi 3 kenan.
Haka.
Sai yake cewa summa innahu lamma baraza hakaza wa kathura atba'uhu, inda muka faɗa din, tunda ya fara samun mabiya akan da'awa da yake da irin uslubi da yake bi na da'awarsa.
Mm. Haka. Mm.
Wa kasru atba'uhu, wanda suke biyan sai suka yawa, daga cikin su har da malamai da yawa sun dawo suna bin Shehu.
Mm.
Wal awam, da kuma shi ama mutanen gari. Wa tarasal al khalqa ila al iqtida'a bihi, mutane sai suka dinga tura wa junansu cewa ga wani malami muslihi ya samu. Wannan sai je wa wancan da'a, wancan shi ma wani sai shi sa wa dan uwansa da'a, shi wancan dan uwan in shiga har ka zama daga cikin yan uwa, shi ma sai je yayi tabligin zuwa wurin dan uwansa, shi ma ya shigo da shi cikin wannan. Sai aka fara kowa wanda kowa ya wa dan uwansa da'awa su shigo cikin rundunar Shehu kuma su yi iqtida'i da shi.
Mm. Na'am. Mm.
Wa kafahu Allahu man nawa'ahu min ulama'i waqtihi, to sai ma Allah ya masa maganin malaman zamaninsa, wanda su ne babbar matsalar da ya haɗe game da ita.
Allah. Na'am.
Wa ayadahu bit ta'ifa sadiqa, sai Allah ya masa wasu mutane, wasu mabiya, wasu almajirai wanda suke da ikhlasi da gaskiya, wanda suke da ikhlasi da gaskiya.
Allahu akbar. Mm.
Duk tartsatsi, duk abu, duk matsala da ake so suna tsaye akan ya sa dirin tsisa tare da shi.
Duk rintsi suna tare da shi. Mm.
Min ulama'i kullu qutrin, kuma daga malaman kowanne ɓangare an samu malamai mabiya wanda suke, ba wai dole sai wanda suke ƙasar Hausa ba, ha wanda suke waje da ƙasar Hausa ya samu malamai wanda suka zama almajirai a wurinsa, suka zama mabiyansa, kuma su malamai ne.
Mm. Na Shehu da gaskiya ne. Allahu akbar. Mm. Na'am. Ba.
Ba wai kawai amawa kawai da a wannan malamai ne.
Mm. Ba banza wannan Hausawa ke cewa na Shehu don gaskiya aka yi ku. Wato tsabar gaskiyarsu da riƙon amanarsu da.
Yau idan riƙa amanarsa yasa malamai suke bin sa. Haka duk malami ku iya da almajiransa shi ma.
Mm. Na'am.
To da shi da almajiransa duk sun zama almajirai, sun zama almajiran malam. Hatta nashar a'lam ad-din wa ahya sunna al-gharra fa tamakkanat fi al-balad ay tamakkun. To dalilin wannan wasu kuma 'yan ahlar duniya, su kuma 'yan maslahar duniya, sai suka kawo masa adawa.
Na'am. Na'am. Tofa.
So aikinsu su je wajen sarauta su riƙa ziga.
Tofa.
Wannan fa in ba a yi maganinsa ba wallahi zai zama matsala. Wannan in ba a tsaya gabansa ba to wallahi nan gaba ba za a iya masa ba. Wannan fa in ba a gama wannan abin da yake ba to wallahi zai gama da ku, zai biyo cikin ku ƙarshe.
Mm. Subhanallah.
Sai suka shiga wannan aikin su kuma.
Su kuma aikin da suka ɗaukar kansu kenan.
Su aurka da ka ɗauka kaya kenan, ba wai sabi ba ne ba a yau aka yi su ba.
Aikin asali ya samu.
Asali suka samu.
Subhanallah.
Maslahar su tana ga cewa wannan sarautar ta zauna, sai da sun san su ba karɓaɓɓu ne a wurin mutane ba.
Su kullum daga fada suke zuƙa.
Su kawai daga fada suke samun su ko makamin su. In ba fada su babu su. To ga abin da za su faɗa mutane, dukan su macuta ne, mayaudara ne,
Mm.
yan cin bata ne, yan maula ne.
Kawai. Mm. Iyana
Yawa, su abokin da suka iya su son suke su zauna a kawo musu su ci.
ba su ba al'umma.
Yawa, ba wai za su tashi je su wa al'umma hidima ba ne ba, su suna jiran al'umma ta musu hidima ne.
Maslahar kansu. Maslahar kansu. Maslahar kansu kawai suka sani.
Yawa, su suna masu jiran al'umma ta musu hidima ne. To in al'umma ba ta musu hidima kai tsaye, wata ai sarauta ta musu hidima, kuma ta sa al'umma ta musu hidima. Haka ne shi. To daga wanda suka fara wannan adawa din malamai tukunna, sannan sai sarakunan wannan.
Mm.
Su ba an zuga su aka yi ko kuma su da kansu suka hango cewa wannan abin matsala ne mu a gare mu.
To fa.
A gane?
Na'am.
Wa inna ma ghazahum ma yarawna min zuhurid din. Abin da ya bata musu rai shine yanda addini ya fara zamanto gashi ya fara bayyana, ya fara zamanto wani abu bayyananne.
Mm.
Wa qiyam ma darasa min ma'alim al-yaqin. Abin da da ya gushe, ya riga ya tafi, ya goge, sai gashi ya dawo na ayyukan addini.
Na'am.
Taro saboda addini, shiga masallacai, wani abu, duk wani aiki da ya shafi addini, mazahir na addini, ai taro saboda addini, wasu shiga ta addini, karatu na addini, waye abin da suke ga da shi kenan ya gushe, ya tafi, ya kau, ya rage, sai ya rage, sai a wasu zoruka ya rage, su ma zorukan da ya rage kan masu wa gwamnati aiki ne.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Ya kau.
Sai gashi ya fara dawowa shiga ta addini. Tunda ɗaya daga cikin abubuwan da ya ɓata shi sarki na faɗa rai akwai shiga ta mata da suka ringa shiga hijabi.
Mm. Mm. Aha, shigar musulunci.
Wannan shiga hijabi ɗin ya ɓata wa sarauta rai.
Wannan zai nuna cewa fa akwai wasu sauye-sauye wanda aka fara samu kenan a lardin.
A gane? Yawwa, shiga wannan hijabi ɗin ya ɓata musu rai. Sannan naɗa rawani da aka koma ana yi, almajiran Shehu suka riƙa yi, naɗa rawani da suka dinga yi, wannan ma ya ɓata wa sarauta rai.
Yawwa. Alamtuwa da addini.
Sai da duk sarki ya hana.
Subhanallah.
Duk wannan sai da sarki ya hana shi.
Doka
Sai suka fara gaba da wasu alamu na addini.
na addini.
Taro, sa rawani, sa hijabi, sauransu, zuwa wurin karatu, sauransu, aka fara hana wannan.
Hijabi.
Wa zahaba biqa'a ma hum fihi min ad-dalal wal batil wat takhmin. To abin da shafi tsafi da maita da wani abin da ake ran kayan ashir sai suka fara bacewa.
Mm.
Ma'anna sultanatuhum mu'assasatan ala qawa'id mukhalifa, saboda su sarautar su asasan ta tashi kan wannan ne. Ta tashi kan wannan constitution da suka yi, kan wannan dokokin da suka yi wanda su suka tsara su.
Mm.
Ba wai su ma su zo su zamanto za su dole su yi wata doka ta addini ba.
A'a.
A wannan ba ta musu dokar da su suka tsara ta.
Wanda ta zama maslaharsu.
Yawwa, wanda su suka tsara ta. Na ba ka tsara abin da ke a maslaha ka ba ne ba? Ya da ba ta so ba. Abin da su suka kafa, dokar da su suka sharaɗa, su suka shimfiɗa wannan kawai. To za a dawo yanzu ana cewa a duk wannan abu shi. A da kan wata doka wanda ba su suka shimfiɗa su ma a wannan doka ɗin su kansu mabiya ne. Ba su ake yi ba kuma su za su shimfiɗa wannan dokar ba. Falamma awdaha ash-shaykh at-tariq wa ahtada ilayhi ahli at-tawfiq, bayan shaykh ya bayyana hanya wanda suke ahlin tawfiqi ne sun zo sun bi shi, wa baqiya ahli dunya min ulama as-su' wa muluk fi tughyanihim ya'mahun.
Mm. Mm.
Sai saura sai ka saura sarakuna da wannan malaman fada din, malaman su ya kira su, wannan malaman banza din, sai zama to su kun fa abun fa ya zama musu wani bakwarkwai haka, ba wani ba.
Mm. Mm. Miyagun malamai.
Yawa, to ba magana za a zo a nemi addu'a, ba magana za a kawo sadaka. To ashe ma an gano ba malamin ba ma wani malamin kirki ba ne ba.
Duk ta kau. To fa, ɗan tsubbu ne kawai.
Saboda haka duk almajiran Shehu da duk wanda za su bi ra'ayin Shehu shikenan sun daina zuwa fadar wannan sarakunan, sun daina zuwa zauren wannan malamai din. Mabiyin Shehu zai ɗauko wani rago ya kawo malam a yanka saboda a masa addu'a,
Ina kuwa. Ina kuwa.
ko zai tafi da kansa yi itikafi ya nemi a wajen Allah,
Shehu ya gaya masa yadda ake yi kawai ya yi addu'ar, ya je ya yi itikafi, ya ɗaga hannu, shi kenan.
ya daga shi da kansa ya addu'a sa,
Ya yi sadaka, zai sadaka ba dole sai ya kawo Shehu ba.
ko kuma zo cikin yan uwansa shi da Allah mun addu'a.
Shi kenan. Ba sai ya kawo wa
Ba addu'a take ba da lada ba, ba da la'ada ba, ba sai ya kawo kuɗi ba, ba sai ya kawo rago ba, sai ya kawo tabakar kaza ko farar kaza ba.
in zai sadaka ne sai ce ya je ya sadaka.
Yawwa, yawwa, shi zai sadakar ba zai kawo malam ya sadakar ba.
Wato ya ba wa kowa duk wanda ya ga dama. Ba
Faja'ala ulaika al-muluk wal ulama yuzuna al-jama'a, sai wannan su sarakuna da wannan malamai suka fara musguna wannan jama'a din.
Su yan uwa kenan wanda suke mabiyan Shehu.
Na'am.
Wa ya'taruduna kullu man yantasabu ila Shehu, duk wanda ya zama yana bin wannan Shehu to za su tsaya suna challenging da shi, suna za su tsaya su shiga wato irin kafar riga kafar wando ɗaya ko wandon ma na ƙarfe, wato za a fara challenging.
Mm. Lalle fa.
Wala mazal kullu man tawalla min muluk biladina mujtahidan fi itfa zalika nur, kuma duk sarkin da ya kai ragamar mulki, ya hau kan ragamar mulki, to abin da zai fara yi shine yayi gaba da wannan Shehu da almajiransa.
Mm.
Tunda an yi sarki uku ai
Mm.
ya zamanin Shehu na ƙarshe ma wanda aka yi jihadin da shi na ƙarshe ma almajiran Shehu ne.
Haka. Ƙarewa.
Shi Yunfaye da iya cikin almajiran ma Shehu, wato iya zauren Shehu ma kenan. Ɗaukan karatu da yake ma a zauren Shehu yake ɗaukan karatu.
Subhanallah. Amma
Amma yana zama sarki, yana riskan wannan sarauta ɗin, sai zama shi ne babban mai gaba da Shehu, babban maƙiyin Shehu, wanda kwanan nan bayan nan ya zo yana durƙusa yana gaishe da Shehu.
aka bi duniya. Amma yanzu ya yadda.
Ya zo ya durƙusa ya gaishe da Shehu lokacin da ba a riski mulki ba, a durƙusa a gaishe shi, a zauna a shaurare shi, in wani abu ya faru a zo a masa jaje.
Amma yanzu ya yadda ya yi jafa'i.
Amma yana ganin cewa shi yanzu shi sarki ne, to sai kuma ba wanda ya kai shi jafa'i da Shehu,
Shi kenan. Subhanallah.
da nema a kashe Shehu. Wa yakiduna annur wa yakidu bi shaykh wa jama'ati, sai suka zama suna wa Shehu da mabiyansa makida, suna musu makarkashiya kenan kowane lokaci.
Mm. Mm. Subhanallah.
Wa yamkuru bihim wa yahtalu fi istisalihim, kuma kowa sai zama yana wa Shehu da almajiransa makirci, kuma yana ga wacce hanya zai bi. Istisal ana nufin a nan gurin kare dangi,
Subhanallah.
yana ga wacce hanya zai biya wa'annan mutanen kare dangi, ba su kwata-kwata, ba maganar ma wai a rage musu ƙarfi ko a gama da su gaba ɗaya a kashe su.
Ya zama ba su kwata-kwata a gaba da su. Subhanallah.
Kaga ba yau aka fara ba.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Ba sabon abu bane.
Wannan shine tunanin azzalimai tuntuni, ba yau ba ne ba.
Tuntuni.
Wa amma al-ahkam fa hum mutajammiduna ala ma wajadu aba'ahum al-aslaf. Yawwa, ga wata matsala da suke da ta.
Yawwa.
Abin da shafi hukunce hukuncen addini, wa'annan malamai da su da fadawa da su da fadar da suke bi gaba ɗaya, su wasu ne masu jumudi wanda sun kangare sun bushe akan abin da suka samu iyayensu a shi.
Mm. Mm.
A kana nufin kenan Shehu ya kawo wani abun da ba gadon ƙasar Hausa ba ne ba, da gadon iyaye da kakanni ba kenan?
Mm. Yawwa.
Wannan ishara ce wasu.
Yawwa. Ahsantum.
Wannan ishara su sun yi jumudi, sun kafe, sun bushe, sun kankare, sun sandare yawa akan wannan gado da suka samu na iyayensu da kakanninsu.
Ahsantum. Mm. Sun kafe. Mm. Sun bushe, sun sandare, sun zama 'yan ƙanƙamo a kan wannan. Mm. Mm.
Me zai kawo da maganar in ba cewa kenan shi Shehu ya kawo wani abu wanda ke ba wannan gadon nasu ba ne ba?
Ahsantum.
Ba yau aka fara ba.
Ƙwarai kuwa.
To mu ci gaba. Wa ghalib ahkamahum ko wa ghalib ahkamahum musadan lil kitab was sunna wal ijma' wa ijma' al umma.
Mu je malam. Na'am. Mm.
Yace kuma mafi yawan hukunce hukuncen da suke zartarwa ya saba wa hukuncin littafin Allah alqur'ani, ya saba wa sunna, kuma ya saba wa ijma'in al'umma.
Mm. Na'am.
A gane kama huwa ma'lum wa mashhur, yanda kuma wannan sananne ne kuma shahararre ne su ce saba wa addini da suke yi. Yawancin hukunce hukuncen da suka da dokokin da suka samar da su, dokoki ne wanda ba su da alaka da addinin musulunci kenan abin da ake nufi.
Mm. Haka. Kwata-kwata.
Yawa ba su da alaka,
Sun yi hannun riga.
tunda sun saba wa alqur'ani, sun saba wa sunna, sun saba wa ijma'in al'umma.
Mm.
Ka kenan ba ma musulunci ba ne, ba daga cikin musulunci aka samu su ba.
Mm.
Kashe-kashen gwamnati din da martabobi da take da ita, da irin dokoki da suke da haraji da suke shimfiɗawa, yanayin tsarin mulkin gaba ɗaya da suke yi ba shi da alaƙa.
Mm. Mm.
Su musulmi ne a na'am haka ne, na'am su musulmi ne, amma dokar da suke bi da dokar da suka shimfiɗa kansu da yanayin da suke yin mulki, dokar mulkin su ba ta da alaƙa da musulunci.
Da addini. Mm. Ba musulunci suke ba. Da kyau.
Yawa, wani constitution ne daban.
Daban. Musulmin da ba musulunci kenan.
Yawa, musulmi da suke musulunci ba shi ke jagoranta su ba. Ma annahum muftaruna bi aqwal wa af'al la tasduru illa min kafir. Gasa kuma suna faɗin wasu maganganu, kuma suna Suna nan muftarun, wato suna ƙarya.
Mm.
Wasu maganganu suke faɗi na ƙarya, wanda wannan ƙarerakin da suke faɗa da wani maganganun da suke yi, ba wanda yake yin su sai kafiri.
Mm. Mm. Na'am. Subhanallah.
A kashe, a tsare, a yi wani waye, wannan magana ba ta musulmi bace ba. Ko ta musulmi ce?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai ina.
Walam yar'ina illa indara Amir Gobir na faɗa bi talata umur. Yace muna cikin wannan kawai he fuja'atan, ba zato, kawai sai ga wani umarni ya zo daga sarauta, wasu abu guda uku wanda sarki ya umarta ya zama da su doka kenan.
Mm. Bazata. To fa. Na'am.
Yace na ɗaya, annahu lam yarda li ahadin an ya'iza an-nasa illa ash-shaykh wahdahu. Ce bai yadda kowa ya wa'azi ba, wa'azi haramun ne, an hana wa'azi, sai dai shehu shi kaɗai in ya ga dama ya wa'azi.
To fa. Amma almajiransa masu isar da saƙonninsa zuwa wasu gurare.
Amma almajiransa firi huɗu ba yawa, firi huɗu ba da suke yi, wannan haramun ne, kada kowa ya sake yi, ba yadda kowa ya yi wa'azi ba.
Eh. Umarni daga sarki.
Yawa, umarni ne daga sarauta, doka ce daga gwamnati.
Kada gwamnati.
Shi in ya ga dama shi ya yi, tunda ya ba shi gidan radiyo ko ba shi da gidan TV, ba shi da komi, shi kaɗai zai ko a nan zauren Sokoto shi ya yi.
Mm, mm, mm. Haka kenan guri ɗaya za a iya yi kenan. Tunda shi shehu shi ɗaya ne ba zai iya rarrabuwa ba.
Sannan kuma kowa za a ga cewa ya zo. Amma ɗalibansa in suka tambatsa suka tafi suka je suna ta awa, wa zai tattara su? Wa san wa suka wa magana? Wa san wa suka wa da'awa?
Lallai fa. Me suka ce?
Wa san wa ya bi su?
Sosai kuwa.
Wa san irin faɗa da suka yi? Amma in ya zama ana wuri ɗaya ne, komai iya da hikima, mutanen za ba wawaye ba ne ba.
Mm.
In ya zama shehun shi kaɗai aka ba izini ya yi wa'azi, kaga duk wanda a nan ɗaya zai zama to a wuri ɗaya ne.
Mm. Dole.
Wannan wurin kuma zai zama ana control ɗinsa kenan.
Mm.
Dan duk wanda ya shigo ko ya fita za a san wannan waye.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
In abin a gama da shi akan hanyar koma gidansa ne, sai a gama da shi.
Komai na iya faruwa.
Yawa, haka akan iya, za a iya control. Hadafin cewa sai shehu zai shine a yi control ɗin shehu, a yi control ɗin mabiyansa.
Sosai. Mm. Mm. Mm.
Amma aka ce kowa kawai da ya karɓi shi da shehu sai je shi ma yana yi a gefe, to aka san wannan waye.
Mm.
Ka gane, tunda wannan gwamnati lokacin ba ta da wannan hanyar sadarwa kamar da muke da sai a yanzu.
Haka. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Na'am.
Walam yarda li ahadin bil islam illa warithahu min aba'ihi. Kuma bai yadda, doka ta bi shine bai yadda kowa ya shiga musulunci ba sai wanda yake ya gaji musuluncin ta wajen fannin iyayensa. Daman su iyayensa musulmi ne, amma kawai mutum sabo ya zo shiga musulunci, wannan haramun.
To fa. Ba a yadda ba.
Yawa. Amma lam yarsa islam faly'ud, wanda bai gaji musulunci ba to ya koma, ko da ya shigo kenan musuluncin, ya koma gidansa, ya koma gadon gidansu, ya bar musulunci din.
Wai. Ya kuma kafircinsa. Da kafirci. Subhanallah.
Illa ma wajada alaihi aba'ahu aw ajdadahu, sai wanda shi samun iyayensa ya suna yi ko kakanninsa, wannan shi kawai aka yadda masa.
To fa.
Na uku, wa alla ya ta'ammam ahadun ba'da al-yau, kada wani ya sake sa rawani, kada mu ga cewa wani ya sake sa rawani.
Mm. Alami na addini.
Alami ne na almajiran shehu.
Saboda haka in an ga wani yayi ma
Yawwa, in sarki ya sa rawani ba matsala bace ba, fadawa suka sa ba matsala bace, malaman fada suka sa ba matsala ba ne ba, amma mutanen gari
kar a sake gani.
a ga wani ya sa rawani to wannan haramun ne, kada a sake ganin wani ya sa rawani. Rawani ne kadai. Wala tadrib imra'atan bi khimariha, haka nan kada a sake ganin wata mace ta sa hijabi.
Subhanallah.
Ala jibiha, kar ta saukar da wannan, ta sa wannan hijabin da su kenan kaga sun fara sa wannan hijabin da ke saukowa kan ƙirji. Ala jibiha, jibi tunda shi jab a nan yake.
Na'am. Na'am. Na'am.
To su ashe khimar da suke sawa yakan rufe, yakan sauko da kansu ne ya rufe ƙirjin su.
Na'am. Na'am.
To wannan irin wannan shiga din kada a sake ganin wani yayi ta.
Wanda zai zama lif-lif ya lulluɓe tsiraici ba zai bayyana ba.
Yawa, ya lulluɓe ya sauko din na, to kada a sake ganin wata ta, kada a sake wannan. Wa hadha inzarun fil aswaqi, a kasuwanni aka je ana wa mutane hattara akan wannan abin.
Mm.
Wa kana zalika sa'yun minhu fi makidatina.
Mm.
Wannan kuma duka yayi shi ne saboda ya mana makida, makirci yake mana mu.
Mm. Subhanallah.
To shine sai yake cewa wannan haka aka ci gaba da ana haka, wa allibu ala ra'iyatihim, suna sa mutane suna mana, suna gaba da mu. Sai suka je wani aiki da suka yi shine, sai suka je wajen mutane, mutanen gari kenan.
Mm. Na'am.
Sai suke ƙoƙarin su sa gaba tsakanin mutanen gari da shehu da mabiyansa. Sai suka je suna ingiza mutanen gari akan shehu da mabiyansa, suna tunzura mutanen gari akan shehu da mabiyansa.
Na'am. Subhanallah. Subhanallah.
Ba yau aka fara ba.
Ba yau aka fara ba.
Bayan sun hana wancan abubuwa din, kamar a ce an hana ka muzahara, an hana ka don taro, to ba a tsaya a nan ba, sai aka je ana ƙoƙarin ingiza mutanen gari, ana tunzura su saboda su zamanta su ne abokanan faɗa tsakaninsu da Shehu da almajiransa.
Ya zama su ne abokan faɗan. Makirci tuntuni.
Yawwa. Kuma daga ciki wasu ruwayoyin sace daga ciki aka dinga ɗaukar matsafa da wani waye saboda duk su yi wannan aiki din.
Subhanallah.
Da 'yan daba da mutanen gari aka dinga ta ɗaukar su wannan aiki din.
Subhanallah. Kawai domin ya zamanto an duk wato wasu hanyoyi ne na neman a gabayan Shehu.
Suka shiga. Ya ce me yasa? Sai ce shi ne ai.
Eh.
Amma ba tare da an yi asara ba ko an sha wahala kuma an ce su aikin su ba ne.
Ba tare eh haka. Insha Allah.
Zan karanta wannan sai mu tsaya a nan. Yake cewa waliza ra'al muluka fihi khataran mulihan yantaqisu min siyadatihi, sai yake cewa wannan hatsari ne kuma yana rage mulkin mu ne. Ya kawo mulkin mu na kasu ne, yana cewa ba mu da ƙarfi ne.
Na'am.
Ka gane?
Mm.
Wa yuhiddu min nazawatin, sannan kuma yakan rage mana abin da muke so mu yi na kayan asha. Duk zai sa dole a ce dole mu yi musulunci, dole mu yi kaza, dole ba za mu nemi mata ba, dole za mu yi kaza, za a hana mu wannan aika din.
Mm.
Wa yu'allib alaihim ra'iyatihim, kuma zai sa mutane mabiyansu su ibin su. Wala ma tawaffal amir nufa na faɗa kai.
Mm. To, to.
Bayan sarki na faɗa ya mutu, khallafa ibnuhu al-amir Yunfa, nan ne so in tsaya, sai ɗansa Yunfa ya zo ya zama shine sarki fi hukmi imarat Gobir.
Mm. Mm.
Wa ala raqam min annahu kana talmizan lishaykh Usman, duk da ma da ɗalibin Shehu ne.
Mm. Shehu ne. Mm.
Faqad kana la yaqillu an abihi intisal wasaniya, amma kuma bai gaza babansa ba kare wannan kayan gargajiya din nasa da kuma gaba da Shehu.
Mm. Subhanallah. To.
Sai ya ga cewa to karuwar Shehu da karuwar almajiransa wannan matsala ce, sai ya nemi cewa a kashe ma Shehu gaba ɗaya. Nan za mu tsaya.
Subhanallah wa iyadu billah, wa iyadu billah. Gata malam, Allah ta'ala ya saka alkhairi. In mun zo mu zama na gaba sai mu tashi daga nan, sai mu ɗan yi ƙarin bayani da ya kamata.
Insha Allah.
To insha Allah, yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri, a duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan zama namu na yau. A madadin Sheikh Ammar Almakki, ni Ahmad Alhaji Ibrahim nake cewa ku huta lafiya daga wannan tasha ta kuta Alwilaya TV Hausa mai albarka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.